Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyo wanda a cikinsa zan yi fassara dangane da mafarki da ya shafi makaranta da ɓangarori wadda da dama akan yi mafarki da shi a cikin makaranta. Yana kasancewa ga mutum wadda ya gama makaranta ko baya makaranta, sai ya mafarki ga shi a aji ana koyar da shi, ko kuma yana yin wasu abubuwa da ya shafi al'amura na makaranta, wadda hakan yakan sa wasu su yi ta mamaki ko kuma su dinga tunanin yadda kuma sun ƙare makaranta ko kuma makaranta da suka gama tun da can baya, sai su ga su a wannan makaranta, walau firamare ko wata makaranta dai na koyarwa haka. Wannan mafarki yana da muhimmanci ga rayuwar mai mafarki, duk da cewa wani lokaci mutum yakan kwanta da wasu tunani, abubuwa da suka shuɗe. Idan ya kwanta yakan iya yin mafarki da abubuwa da ya tuna ɗin. To idan dai hakan ya kasance, wannan mafarki ba lallai ne ya zama gaskiya ba. Amma idan dai ba a kwanta da wata manufa ko niyya ko tunanin wani abu ba, mutum ya riski mafarki game da wani abu, kuma ya zo a wasu lokuta muhimmai, to za a iya dubawa a yi fassara ko kuma a duba daga cikin wannan bayanai da muka yi, a iya samarwa mafarkin wata makama ta musamman. Lallai mafarki da makaranta yana da siffofi daban-daban, musamman idan mutum ɗalibi ne a mafarkinsa ya gani a cikin aji, malami yana koyar da su karatu, ya shafi wannan karatun zai iya ganewa karatun na mene ne. Wani lokaci mutum yakan iya tunawa, a'a, malamin yana koyar da mu ilimi na lissafi ko ilimi na abu kaza da makamantansu. Idan dai ka fahimci ilimin da yake bayarwa naka a wannan mafarkin, to yana nuna maka cewa akwai muhimman darussa da ya kamata ka koya game da wannan ilimin, ko kuma yana nuna maka muhimmancin wannan ilimi ga rayuwanka. Misali, idan ilimi ne ya shafi harka ta gona, za ka samu cewa inda za ka yi nemi ilimi game da gona ko kuma za ka yi mu'amala da al'amura na gona, za ka samu arziki da nasara a cikinsa. To dai misalin haka ga sauran ilimai idan aka koya maka shi a cikin mafarkinka. A wasu ɓangaren kuma, idan ya shafi ana baka karatun baka ganewa, misali a ce kana tare da sauran ɗalibai 'yan uwanka a cikin aji, ana muku karatun amma kai baka ganewa, ko kuma ka yi ka yi ka ga ka yi sai ka ga abun yana gagaranka. Wannan mafarki naka yana nuna maka cewa rayuwanka tana buƙatan sauye-sauye. Akwai abubuwa da dama da ya kamata ka gyara dangane da rayuwarka domin ka yi nasara a kan abubuwa da kake so ka cimma. Idan kuma ana maka wannan karatun kana fahimta ko tare da ɗalibai ko rubutu ne kaga kana yin sa babu wani matsala kana yin sa farka-farka, to wannan yana nuna maka cewa za ka shawo kan matsaloli da suke damunka a rayuwa, za ka yi nasara a kansa. Idan kuma ya zamana malami yana hukunta ka a cikin wannan aji, mafarki naka yana nuna maka cewa ana maka jan kunne ne dangane da wasu al'amura na rayuwa wadda kake yi ba daidai ba ne.
Walau ko da a mafarkin baka san dalilin da ya sa ake maka wannan bulalan ba, to mafarkinka yana nuna maka cewa akwai abubuwa da ya kamata ka gyara a rayuwarka. Idan kuma ya zamana cewa wasu ne ake hukunta su, sai kai ba a maka komai ba sai aka ƙyale ka, wannan yana nuna maka cewa hukuncin da ko dalilin da ya sa aka yi ma wa'incan hukuncin, to lallai ya kamata ka nisanci wannan abun, walau ko da aikinka ne a zahiri. Ko kuma a wata ɓangaren ana nuna maka cewa kai mutum ne nitsatstse kuma salihi, kuma za ka samu nasara a cikin lamuranka. Don haka ‘yan uwa, sai ku yi subscribing wannan channel, ku kasance tare da mu domin samun ilmomi dangane da mafarkanku wadda muke kawo su domin mu warware muku abin da ya shafi mafarki. Hakanan kuma mukan kawo addu'o'i da wasu sirrika muhimmai da addu'o'i domin magance matsaloli da ya shafi rayuwa. Mafarki da makaranta yana nuna maka cewa akwai wasu darussa da ya kamata ka koya daga cikin lamura na rayuwarka. Kuma yana nuna maka cewa a rayuwa har yanzu baka cimma wani mataki mai girma ba, ma'ana har yanzu kana mataki na koyon wani abu ko karatu ko wata sana'a. To wannan idan mafarki da makaranta ya zo maka, to abin da yake nuna maka kenan. Sai dai idan ya zo maka da wasu ɓangarori kamar yadda na yi bayaninsa a baya, za ka iya duba waɗannan ɓangarori ɗin ka yi wa mafarkinka fassara ta musamman. Don haka ku kasance tare da mu da wannan channel mai albarka domin samun sirrika da kuma fassarori na mafarkai.